الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna ranar Laraba ko Talata? Talata ne. Yau muna Talata, 12 ga watan Sha'aban, hijira 1446, wanda ya zo 11 ga watan 2, 2025. Mun gode wa Allah, mun ƙara godiya da Allah, mun ƙara jinjina wa Allah da godiyar da ba ta da farko, ba ta da ƙarshe, ba ta da iyaka, bisa ni'imomi da ya mana wanda ba su da iyaka. Muna salati da sallama bisa shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah da waɗanda suka biyo bayan su da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Abin da ya kawo mu wannan jiha ta Kaduna, kuma a cikin wannan wato Kaduna State University KASU, tare da gayyata na ƙungiyar Muslim Student Society domin a gabatar da wani maudu'i mai taken "Ina Son Ki". To, abubuwa guda uku, bayan wannan abubuwa guda uku suka shigo da ni garin Kaduna. Abu na farko, domin mai muku ta'aziyya, da yi wa ɗan uwa ta'aziyya, mu yi wa kanmu ta'aziyya na rashin ɗan uwa, abokin da'awa, shugaban Hisba na jihar Kaduna, Dr. Sheikh Ishaq Yunus. Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna makomarsa. Malam Ishaq Yunus, shekara 25 muke ta faman gwagwarmayan kafa Hisba da shi a Nigeria. Ba inda mu shiga da shi ba faɗin ƙasar nan, kuma da shi muka gabatar da shirye-shirye a lokacin da gwamna Ramalan Yero yana gwamna a nan kan Kaduna, har muka zo aka buɗe ofishi da Malam Abdulrahman DITV na wato wajen sulhu da kuma bayar da shawarwari akan zamantakewa aure. Sakamakon haka aka shirya gabatar da program da aka aurar da zawarawa da 'yan mata guda 100 a jihar Kaduna. Malam Ishaqa Yunus, da shi muka yi ta wannan gwagwarmaya. Muna fatan ayyukan da ya na alkhairi Allah ya karɓa, Allah ya albarkaci zuriyarsa, Allah ya albarkaci bayansa, Allah kuma ya sa yana aljannar firdausi. Abu na biyu, dukkanin ku kun ga wani abu da ya faru a social media na wani ɗanmu, za mu ce, wanda ya aikata baɗala ta hanyar faɗan kalmomi na batsa. Sai Allah ya sa wannan yaro ashe mai gata ne, ashe ɗan manyan mutane ne, ashe ya fito daga gida na daraja, ya fito daga gida na tarbiyya, ya shigo daga gidan dattijai, mutanen arziki waɗanda muke son irinsu a dinga girmama su, ana ƙarfafa su, wanda idan ɗaya daga cikinsu ya karkace ya abin da ba daidai ba, za su masa tarbiyya, za su masa ladabi, za su dawo da shi kan hanya. Wannan family A wannan family nasu, a wannan family na marigayi Alhaji Ya'u Kura, Allah ji kansa da rahama. Wannan bawan Allah yana da zuriya masu tarbiyya, masu addini, waɗanda ɗaya daga cikinsu ya aikata abin da bai dace ba, suka taru suka ladabtar da shi, suka nuna masa har yanzu akwai tarbiyya da mutunci a cikin al'ummar nan tamu. Da aka muka ga wannan family ya cancanci hukumar Hisba ta girmama su, ta ɗauki lambar girmamawa ta ba su, domin wannan su yi alfahari da wannan abin da suka aikata a cikin zuriyarsu. Saboda mun gayyato yayyansa, akwai shi family ɗin Alhaji Ya'u Kura, akwai Alhaji Haruna Ya'u Kura. Ina Alhaji Haruna Ya'u Kura? Ka tashi su ganka. Kun gane fuskarsa ko? Kun gane fuskarsa? To Allah ya maka albarka, Alhaji Yawo. Akwai Alhaji Abubakar Ya'u Kura. Ina Alhaji Abubakar? Alhaji Abubakar Ya'u Kura, Allah ya saka ma da alheri. Akwai Hajiya Saude. Ina Hajiya Saude, Alhaji Ya'u Kura? Da Hajiya Saude nan. Waɗannan family ne masu nagarta, waɗanda suka yi abin kirki, kuma ya cancanci mu da muke aikin Hisba sun yi mana aikin da ya kamata mu girmama su. Sai da haka muna muku addu'a, Allah ya saka muku da alheri, Allah ya ji kan mahaifinku. Abinda kuka yi, Allah ya sa sauran family gaba ɗaya su koyi da ku. Da ana ɗaukar wannan matakin da kuka ɗauka, wasu na dace ba za mu dinga gani a kan titi ba. Sannan shi kuma ɗan uwanku Yahaya Ya'u Kura, Allah ya ƙara shiryar da shi, Allah ya ƙara shiryar da shi. Kuma mun gode masa shi ma da ya karɓi ladabin da kuka yi masa, ya kuma yi alƙawari zai gyara wannan abin. Shi ma ya cancanci a masa addu'a, a kuma gode masa bisa karɓar ladabi da tarbiyya da 'yan uwansa suka yi masa. Allah ya ƙara shiryar da shi. Wannan award shi za mu fara bayarwa kafin fara lacca. A madadin hukumar Hisba ta jihar Kano da kuma 'yan Hisba gaba ɗaya na Najeriya, muna miƙa wannan award na girmamawa, Excellent of Promoting Islamic Honors, presented by Kano State Hisbah Board to leadership of Commander General Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, to the family of late Alhaji Ya'u Kura. Wannan shi ne lamba ta girmamawa wanda wannan family za mu danka musu bisa abin da suka yi na aikata aikin kirki da tarbiyyantar da ɗan uwansu da nuna masa cewa yana da manya. Muna muku godiya, mahaifinku Allah ya ji kansa, Allah ya saka muku da alheri. Ga wannan kyauta. Ga hannunka. Kai ma sake hannunka. Da kasa. To alhamdulillah. To alhamdulillah, za mu koma cikin topic ɗinmu na ina son ki. Na san dalilai guda huɗu da na fahimta dalilin da yasa aka tsara wannan topic ɗin da wannan tambaya ko da wannan siga ko akan wannan tsari. Abu na ɗaya, Lokacin da ake yin bikin Valentine's Day ya kusa, 14 ga watan 2. Da na san wannan rana ana kiranta ranar masoya, kuma ba daga addinin Musulunci aka same ta ba, daga bikin maguzawa ne na Rumawa. Daga nan ya faɗo cikin addinin Kiristanci, kuma ya faɗo cikin al'umma na duniya. Da wataƙila ana son a yi amfani da wannan dama a nuna wa matasa Musulunci fa yana da kalmar "ina son ki tun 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 tuni, ina son ka tun tun tuni." Wataƙila wannan shine abu na farko. Abu na biyu a tunanina da aka ɗauko wannan topic shine wasu samari suna yaudarar 'yan mata da cewa "ina son ki", san da bai zo zuciya ba, san da ba na gaskiya ba, san da ba original ba, san da ba na aure ba, san da ba na dindindin ba. To ake so a gyara musu zama. Sannan a fahimta ta, abu na uku, kalmar "ina son ki" kalma ce da ya kamata kowa ma ya je gaya wa matarsa. A sake jaddada wannan kalma a Musulunci, kada mutane su ɗauka "ina son ki" ko "ina ƙaunar ki" ko "na damu da ke" kalma ce kawai da ta shafi wani ɓangarori na al'umma baki ɗaya. Saboda haka ni ma zan ɗabbaka wannan kalma a wannan taro, domin na zo daga ɗaki na kuma tana hango ni. Don haka ina kowa ma ya koma gida ya je ya ce wa matarsa "ina son ki". Sannan abu na huɗu, ganin cewa azumi ya kusa, azumi ya kusa, marasa aure, marasa iyali, marasa sutura, hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna, marasa rabin mutum, idan wannan lokaci ya zo hankalinsu yana tashi akan wa zai musu kunu, wa zai musu kosai, wa zai musu lamurje, wa zai tashe su su yi sahur. Shi yasa aka ga a wannan lokaci aure yakan yi yawa. Na faɗi wata kalma a wani program da aka yi, sai wasu ba su ji daɗin kalmar ba. Na ce duk wanda ya daɗe bai aure ba, bai samu ingantaccen karatu ba, bai samu ingantacciyar sana'a ba, bai kuma yi shirin yin aure ba, ya kamata duk wata 3 ya je asibitin mahaukata domin a duba shi. Haka nan duk wacce ta gama karatunta, ta gama makarantarta, tana zaune ba ta aure ba, to duk wata 3 ta je asibitin mahaukata domin a cikin kwakwalwarta. To sai wani profesa a Jami'an Bayero, Profesa Sani Malumfashi, da yake ɓangaren sociologist ne, sai ya wannan kalma, sai ce ai malam ka ma rage mu a namu ilimin a wannan ɓangare na sociology, mu muna gama wata daidai kamata mutum ya dinga zuwa ana duba kwakwalwarsa, ba ma sai ya kai wata 3 ba. To sai profesa ya tabbatar da magana ta, wanda dama kuma na gina ta ne akan bincike da masana suka yi a manyan littattafai suka kawo waɗannan hujjoji. To alhamdulillah, zan kasa topic ɗina zuwa kashi biyar. Abu na farko shine matsayin ita soyayya a addinin Musulunci. Yaya Musulunci yake kallon soyayya? Wace fassara Musulunci ya ba soyayya? Wani hange Musulunci yake wa soyayya? Sannan mai matsayin soyayya a addinin Musulunci? Abu na biyu, yaya za mu gina so mai inganci, so da babu yaudara, babu ƙarya, babu cin amana, babu saba alƙawari, so wanda ya dace ya kuma cancanta a yi shi saboda Allah, ko daga ɓangaren maza ko daga ɓangaren mata? Na uku, yaya za mu yi da matasanmu su ƙaurace ma waɗancan bukukuwa da ake yi na al'adar Rumawa wanda ya shigo cikin al'umma aka mai da shi ranar masoya? Menene asalin wannan rana, Mai alaƙarta da duniya da kuma ƙasashe guda bakwai na musulmi da suka soke yin waɗannan bukukuwa cikin ƙasashensu, kasancewa ana amfani da waɗannan bukukuwa wajen ƙara promoting ɗin sabo da badala. Sannan na ƙarshe, kira ga matasanmu su zama masu manufa a rayuwarsu domin mu cimma abin da ya sa muka zo duniya, wanda Allah ya halicce mu a kai. Abu na farko shine ita soyayya a musulunci tushe ce, ginshiki ce, fila ce a cikin addinin musulunci. Addini ba zai yi ba kwata-kwata sai da soyayya. Kuma ana yin addini ne don a samu son Allah, ana yin addini ne don Allah ya so ka, don ka so Allah. Kuma Allah ta'ala ya siffanta kansa da so, yana son wani abu, yana ƙin wani abu. Allah ya gaya mana a littafinsa baya son wasu mutane, kuma ya gaya mana a littafinsa yana son wasu mutane. Kenan soyayya a musulunci ta ginu daga ƙaunar Allah. Allah yana so, ana son sa. Ashe soyayya ba kalma ba ce ta tawaya, tunda Allah ya siffanta kansa da cewa yuhibbuhum wa yuhibbunahu, suna son Allah, Allah yana son su. In kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum, wallahu ghafurur rahim. Kenan Allah yana so, Allah ma ana son sa. Soyayya a wajen Allah sifa ce, ya so a so shi. Shi yasa wato Allah ya ce in kuna son Allah, in kuntum tuhibbuna Allah. Haka hadisin Jibril da yake fassara ayar innal ladzina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Hakika waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, Allah zai sanya musu alwudd, zai sa musu ƙauna, saboda sunan Allah alwadud, alwadud, alwadud. Allah yana so, Allah ana son sa. Da haka Allah ake kiransa alwadud, min alwud. Sai ce sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Ya zo a hadisin Bukhari da Muslim, idan Allah yana son bawa sai kirawo Jibrilu, sai ce Jibrilu, ina son wani, ka so shi, kuma kai kira duk sama a so shi, sannan kai kira a saukan masa da soyayya a ƙasa. Sai Jibrilu ya kirawo sama, ya ku mutane, ya ku halittun sama gaba ɗaya, Allah yana son wane, ya ce ku so shi. Sai sama su ce suna son sa. Sai Allah ya kira a ƙasa a so shi saboda Allah. Idan Allah baya son mutum, sai ya kira mala'ika Jibril, sai ce Jibrilu, ba na son wani, ina ƙin wani, kai ma ka ƙin shi, kuma ka ce a sama a ƙin shi, kuma a so a saukar masa da ƙiyayyar mutanen kirki. Sai da haka Allah baya son ka, Jibrilu baya son ka, ba a son ka a sama, sai Allah ya sanya aƙiƙa a ƙasa. Wannan hadisi Bukhari da Muslim suka rawaito, wanda yake zama fassara ga ayar innal ladina amanu wa amilus salihati sayaj'alu lahum ar-rahmanu wudda. Sannan Allah ya gaya mana wasu mutane da suka siffantu da wasu kofi guda 14 wanda Allah ya ce baya son su. Sannan ya gaya mana waɗansu da suka siffatu da siffofi guda takwas ko tara, Allah ta'ala ya ce yana son su. Daga ciki Allah ya ce wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Sai ce inna Allah yuhibbu tawwabin wa yuhibbu mutatahhirin. Allah yana son masu tuba, Allah yana son masu tsarki. Wani guri ya ce wa aqsitu inna Allah yuhibbul muqsitin. Ku adalci, Allah yana son masu adalci. Wani guri ya ce wallahu yuhibbu sabirin. Allah yana son masu haƙuri. Wani guri Allah ya ce wallahu yuhibbul mutawakkilin. Allah yana son masu dogaro da shi. Wani guri ya ce inna Allah yuhibbul muttaqin, wallahu yuhibbul muttaqin, wa alamu anna Allah yuhibbul muttaqin. Allah yana son masu tsoron Allah. Wani gurin kuma Allah ta'ala ya gaya mana cewa yana son wato allazina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Yuhibbul mutawakkilin, yana son masu dogaro da shi. Wani gurin ya ce ya ayyuhal ladina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu. Ya ku masu imani, wanda ya rigo ga addini Da sannan Allah zai zo da wasu mutane yana son sa, suna son Allah ta'ala. Guda waɗannan ayoyi da makamantansu, Allah ya bayyana mana yana son wasu mutane da suka siffatu da wasu siffofi. In kana son Allah ya soka, sai ka zama mai kyautatawa, ka zama mai haƙuri, wallahu yuhibbu sabirin, ka zama musini, inna Allah yuhibbul musinin, ka zama muttaqi, wallahu yuhibbul muttaqin, ka zama mutawakkil, wallahu yuhibbul mutawakkilin, ka zama kuma sabi, wallahu yuhibbus sabirin, ka zama min al-mutatahhirin, wallahu yuhibbut tawwabin wa yuhibbul mutatahhirin wa yuhibbul muqsitin wa yuhibbul ladzina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum bunyanun marsus. Idan ka Allah yana so, Allah ana son sa. La yuhibbul mu'tadin, la yuhibbu kulla kafarin athim, la yuhibbu kulla khawanin kafur, la yuhibbu khawanin kafur, la yuhibbu zalimin. Allah baya son masu zalunci, baya son masu wuce gona da iri, baya son masu kaza, masu kaza. Waɗannan duka ya nuna mana soyayya ginshiki ce a musulunci. Allah yana so, ana son Allah. Allah yana ƙi, kuma ana samun maƙiya Allah. Addu'a man kana aduwwan li Jibrila fa innahu nazzalahu ala qalbika. Saboda haka Allah ya gaya mana Allah yana so, Allah baya so. Kenan ka so abu, ka ƙi abu, sufa ce ta Allah ta'ala. Sannan na biyu, Annabi alaihi salatu wassalam ya gaya mana cewa ba wanda zai shiga aljanna sai da soyayya. Yace: wallazi nafsu Muhammadin biyadi, la tadkhuluna aljanna hatta tu'minu, wa la tu'minu hatta tahabbu, aw la adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbtum, afshu salama bainakum. Na rantse da Allah wanda rayuwata take hannunsa, ba za ku shiga aljanna ba sai kuna son juna. In gaya muku abin sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba sai kuna son juna. In gaya muku abin da za ku so juna in kuna yin sa. Sahabbai suka ce, yace: afshu salamu bainakum, ku dinga yi wa juna sallama. Sallama tana wanke kiyayya, tana wanke gaba, tana wanke hasada. Sai ka ji an ce ko sallama ba sa yi, ko gaisawa ba sa yi. Ashe gaisawa shine matakin farko na kulla alaka ta soyayya. Kuma Annabi alaihi salatu wasallam ya ce: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Ɗayan ku imaninsa baya cika sai ya so ma ɗan uwansa irin abin da yake so ma kansa. Barista Sani ba zai ce uhibbuka ne, ce ahabbaka allazi ahabbtani lahu. Wannan ya faru a hadisi wanda Imamun Nasa'i ya rawaito. Wani mutum ya zo ya samu manzon Allah alaihi salatu wassalam, ya ce: ya Rasulullah, ina son wani. Sai Annabi ya ce: ka gaya masa kana son sa? Sai ya ce: ban gaya masa ba. Sai Annabi ya ce: tafi ka gaya masa kana son sa. Sai mutum ya zo ya ce: kai wani, wallahi ne ina son ka saboda Allah. Sai ya ce: ahabbaka allazi ahabbtani lahu, wanda kake so na dan shi, shi ma Allah ya so ka yadda ka so ni saboda shi. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce wa Mu'az: ya Mu'az, inni uhibbuka ya Mu'az, ya Mu'az, inni uhibbuka ya Mu'az, inni uhibbuka ya Mu'az. Yace kada ka fasa karanta wata addu'a a bayan sallar farilla, za ta taimaka maka a rayuwarka. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala zikrika wa shukurika wa husni ibadatika. Idan Mu'azu ne zai karantar da wannan hadisi, shi ma sai ya kalli na kusa da shi ya ce ina son ka, sai ya karanta ma hadisin. Shi sa ake kiransa al-musalsal bil mahabbati. Hadisi ne musalsal bil mahabbati, ma'ana hadisin ya taho da ƙauna, ana kiransa hadisin ƙauna. Kowa zai gaya ma hadisin sai ya ce ina son ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Mu'azu, ina son ka. Mu'azu ya ce tabi'i, ina son ka. Tabi'i ya ce ni ma ina son ka. Haka hadisin ya zo har yau. Idan malamai ya su karanta hadisin sai sun ce inni uhibbuka kama ahabba annabi sallallahu alaihi wasallam Mu'azan, kamar da Annabi ya ce Mu'azu, ina son ka. Sannan Annabi alaihi salatu wasallam ya ce salatu man kunna fihi wajada bihinna halawatul iman, an yakuna Allah wa rasuluhu ahabba ilayhi mimma siwahuma, wa an yuhibba al-mar'a la yuhibbuhu illa lillah, wa an yakraha an ya'uda fil kufri ba'da an anqadhahu Allah minhu kama yakrahu an yulqa fil nar.
Annabi alaihi salatu wasallam ya ce abubuwa guda uku duk wanda ya same su ya samu tsantsan imani: ya zama Allah da manzansa ka fi so fiye da kowa a duk duniyar nan, sannan kana son dan uwanka musulmi ba dan komai ba sai dan Allah, sannan kana kin komawa kafirci ko fadawa kafirci ka yadda kake tsoron a jefa ka a wuta. Wani mutum Annabi alaihi salatu wasallam ya naɗa shi ya jagoranci sahabbai zuwa wani yaƙi. To yana musu limanci, duk sanda ya karanta Fatiha da sura sai ya karanta qul huwallahu, duk sanda ya karanta Fatiha da sura sai ya karanta qul huwallahu, sai ya karanta qul huwallahu. Sai sahabbai abin ya musu yawa, suka ga wannan mutum yana yawan karanta qul huwallahu, me yasa kake yawan karanta qul huwallahu? Suka dai yi haƙuri. Bayan an dawo sai suka gaya wa manzon Allah alaihi salatu wassalam, wannan sahabi ya naci, kullum sai ya karanta mana qul huwallahu, ya nanata, ya nanata, ya nanata. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku tambaye shi me yasa yake yawan son karanta qul huwallahu. Sai aka tambaye shi, sai ya ce inni uhibbuha li annaha sifatur Rahman, ni dai ina son qul huwallahu saboda tana bayani ne akan Allah. Sai Annabi sai ya ce hubbuka iyyaha adkhalaka aljanna, tunda kana son qul huwallahu to an tabbatar maka kai dan aljanna ne, an tabbatar maka kai dan aljanna ne saboda kana karanta qul huwallahu, kana son Allah. Ashe kenan san Allah addini ne. Sai kuma aka sa mana san manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda wannan ƙauna ba za ka zama cikakken musulmi ba sai ka fi son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fiye da kanka, fiye da matanka, fiye da 'ya'yanka, fiye da abokanka, fiye da malamanka, da shugabanninka, da duk duniya gaba ɗaya. Anas ɗan Malik, Allah ƙara masa yarda, ya rawaito hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallazi nafsu Muhammadin biyadi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi, hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in. Yace na rantse da Allah, ɗayan ku ba shi da imani har sai ya fi so na fiye da yadda yake son iyayensa, fiye da yadda yake son ƴaƴansa, fiye da yake son iyalansa da duk duniya baki ɗaya. Sai da Umar a hadisin Bukhari da Muslim ya ce ya Rasulullah, ina son ka fiye da komai a duniya amma ban da raina. Haka sai da Umar ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai Annabi ya ce ina, ai imanin ka ba zai tabbata ba sai ka fi so na fiye da ranka. Sai da Umar ya ce ya Rasulullah, ina tabbatar maka na fi son ka fiye da raina. Sai manzo Allah ya ce al'ana ya Umar, sai yanzu ne Umar ka faɗi abin da ya dace. Ma'ana dukkan musulmi sai ya yi alkawari, sai ya aikata, sai ya ƙudire, sai ya yadda, sai ya gamsu cewa babu wani mahaluki a cikin halitta Allah da kake so kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wani mahaluki da kake ƙauna wanda za ka iya ba da ranka da lokacinka, inda wani abu zai tunkaro suna cewa fidaka abi wa ummi ya Rasulullah, zan fanshe ka da babana, zan fanshe ka da babata ya Rasulullah. Haka sahabbai suke gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan ita ce soyayyar Allah da soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Mataki na uku shine soyayya tsakanin musulmi. Dukkan musulmi sai muna son juna. Addini bai yarda a gina shi akan kiyayya, akan gaba, akan hassada, akan keta, akan mugunta, akan sharri, akan ninkufurci, akan wato zamba da cin amana ba. Addinin mu na soyayya ne. Soyayya sai an gina ta don Allah. Man ahabba lillah wa kariha lillah wa ata lillah wa mana'a lillah faqad istakmala al-iman. Wanda ya so don Allah, ya ki don Allah, ya bayar don Allah, ya hana don Allah, to shine ya gina ƙaunarsa akan Allah, akan san Allah, akan biyayya ga Allah, akan girmama Allah. San Allah ne ya haifar da mu so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam fiye da kanmu, fiye da kowa. Sanda muke wa Allah shi yake kai mu ga bauta, sanda muke manzo Allah shi yake kai mu ga biyayya. Da haka ba wanda za mu bauta wa sai Allah, ba wanda za mu bi kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine asasi. Sannan ƴan uwan musulmi muna son su saboda Allah, muna ƙaunar su saboda Allah. Wannan ƙauna ta haifar da ba za mu yi abin da zai cuci Wanda muke ƙauna ba, ba za mu yi abin da zai zalunci wanda muke ƙauna ba. Wannan ita ce ƙauna hawa ta uku. Hawa ta huɗu shine ƙauna ga iyaye da kuma 'ya'ya. Zuyyina lin-nasi hubbu shahawati minan nisa'i wal banina wal qanatir al muqantarati min adh-dhahabi wal fiddati wal khayl al musawwamati wal an'ami wal harth, dhalika mata'ul hayatid dunya. Allah ya ce ya ƙawata mana ƙauna ta sha'awa zuwa ga matekunmu da 'ya'yanmu. Ko yana son 'ya'yansa, yana son matansa, irin soyayya ta sha'awa ga iyalansa, irin soyayya ta tausayi da 'ya'yansa, irin soyayya ta girmamawa ga iyayensa da malamansa da shugabanninsa da waɗanda suke da daraja a gurinsa. Soyayyar girmamawa ita ce wacce in ka ga mutum za ka ji nauyinsa, ka ji kwarjininsa, ka ji ƙimarsa, ka yi masa duk abin da shari'a ta ce wanda bai saba ba wajen ka ga ka mutunta. Soyayya ta iyalinka, matarka, wanda Allah ta'ala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahama. Allah ya sanya mawadda, ƙauna da soyayya, wa rahama da tausayi. Me yasa da aka zo aure sai aka cakuɗa so da ƙauna da kuma tausayi? Saboda so da shi ake fara aure, amma ba da shi ake ƙarewa ba. Idan aka tsufa, aka tsufa, aka yi shekaru, aka daɗe, aka shekaru shekaru, to ana tafiya son wurgiyar da shi ake a hanya, sai ya zama tausayi ne yake ƙarasawa. Wannan mata ta zauna shekaru a hannuna, tun da ƙuruciyarta har ƙuruciyar ta ƙare, tun da ƙarfinta har ƙarfin ya ƙare, tun da kyanta har kyan ya ƙare, tun da lafiyarta har lafiyar ta ƙare. Ta haifa min 'ya'ya, ta yi haƙuri da ni a lokacin samu da lokacin rashi. To wannan bai kamata kuma sai da ta tsufa in wulaƙanta ta ba. Ya kamata in fi riƙe ta yanzu, in fi tausaya mata yanzu, in fi girmama ta yanzu. Shi yasa lokacin da Khawlatu bintu Tha'laba ta kawo ƙarar mijinta wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ta ce: "Ya Rasulullah, mun zauna da mijina da ƙuruciyata a kana shababi, ya cinye min ƙuruciya, wa nafartu lahu ma fi batni, na zubo masa da yaya daga ciki na. Falamma ra'ani qad taqaddama sinni zahara minni, da ya ga shekaru na sun yi nisa, na tsufa, sai min zihari." Nana Aisha ta ce ni da nake kusa da ita ban ji me take cewa ba, amma Allah ya aiko Jibril ya ce: "Qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah, wallahu yasma'u tahawurakuma, inna Allah sami'un basir." Tace har Allah ta'ala ya jiyo kukanta, ya aiko Jibrilu cewa wannan miji naki da ya miki zihari, na soke dokar zihari ta cewa an yi zihari babu aure har abada, yanzu kawai ya je ya azumi 60 ko ya ciyar da miskini 60. Tace ni ina da kuɗi, zan ba shi kuɗi ya ciyar da miskini 60, mu zauna mu ci gaba da zama. Kun ga ƙabiyar ta ƙabiya ce ta tausayi. Shekarunta sun ƙare a gidan miji, lafiyarta ya ƙare a gidan miji, kyanta ya ƙare a gidan miji, ta haifi 'ya'ya a gidan miji, ya sai da ta tsufa za a wulaƙanta ta? Saboda shi yasa Allah ya gauraya soyayya da kuma tausayi a cikin aure. So ake in ka auri mace, to ka riƙe ta riƙo na dindindin, ita ma ta riƙe ka riƙo na dindindin. Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. ‘Ya'yanka da ka haifa, ka nuna musu soyayya, ka nuna musu ƙauna, ƙaunar da za ta sa ka zama cewa ka sa su a makaranta don su ilimi, ka ba su tarbiyya, ka koya musu sana'a, ka koya musu ɗabi'u da halaye na gari, domin ƙaunarsu kake yi su zama na kirki, su zama na gari, su amfani kansu, su amfane ka, su amfani addininsu, su amfani ƙasarsu, su amfani al'umma, ya zama kana alfahari da su ko yana alfahari da su. Shi yasa wani uba yake ce ma yayansa: "Na kyautata muku sau uku, kafin a haife ku na kyautata muku, bayan an haife ku na kyautata muku, bayan kun girmama na kyautata muku." Suka ce: "Babanmu, mun yadda ka kyautata mana bayan an haife mu, mun yadda ka kyautata mana bayan mun girma, amma wace kyautatawa kai mana kafin a haife mu?" Ya ce: "Na zaɓo muku uwa ta gari da ba za a zage ku da ita ba. Da na tashi aure sai da zaɓi uwa ta gari, uwa mai daraja, mai kima, mai mutunci, mai tarbiyya, mai ilimi, wacce ba za a wulaƙanta ku ban an ce wannan uwa ku ce. Aina muku." Suka ce: "A kayi mana. Da na haife ku, na ba ku ilimi, na ba ku tarbiyya, na koya muku sana'a." Suka ce: "Eh, mun ga wannan.
Yace da kuka girma kuma na muku aure, na kafa muku naku family din. Suka ce, yace to na sauke nauyi. Dama shi bin iyaye dinin wa daini, dinin ne wa daini, addini ne kuma bashi ne. Yadda ka ci bashi iyayenka suka kyautata ma, to bashi ne akan ka kai ma ka kyautata musu in sun tsufa. Yadda kana ƙarami suka rene ka, kai kuma kula da su bayan tsufansu. Wannan shine soyayya ta girmamawa. Wani yaro mahaifinsa ya kawo ƙara wurin Sayyidina Umar, ya ce ya amiral mu'minina, ga ɗana nan baya mun biyayya, baya mun biyayya amiral mu'minin. In nace yayi baya yi, in nace ya bari baya bari. Ya za a karanta masa ayoyi da suka yi magana akan martaba iyaye? Sai yaro ya ce ina da magana amiral mu'minin, shin akwai wani nauyi da aka ɗora wa uba akan ɗansa? Yace eh. Yace to wanne ne? Yace zaɓa masa uwa ta gari, in an haife shi ya sa masa suna mai kyau, ya sa shi a makaranta, ya masa ladabi, ya koya masa sana'a. Sai ce to ni babana bai kwaɗe daga ciki ba, da ya tashi aure wata burkitacciyar mata ya je aure, ita ta haife ni, da ka ba mata da lokacin da za ta yi min tarbiyya, shi yasa na zama kangararre, na zama waskatacce, saboda ban yi sa'ar uwa ba. Kuma da aka haife ni ya ɗauko wani mummunan suna ya sa min, kuma ya ƙi kai ni makaranta, ya ƙi kula da tarbiyyata, ya ƙi koya min sana'a, shi yasa na lalace. Sai Umar ya kalli uban ya ce kafin ɗanka ya zalunce ka, ka fara zaluntarsa, kafin ya saba maka ka fara saba masa. Sai da haka in kana son ɗanka ya bi ka, kai ma ka ga Allah wajen yi masa tarbiyya. Yace wannan shine sakamakon wanda ya yi sakaci ya watsar da tarbiyyar ɗansa ya kuma kula da shi, in ka tsufa shi ma ba zai kula da kai ba. Wannan shine ɓangare na biyu. Ɓangare na uku, a irin wannan wata ake yin bikin Valentine. Wannan biki tarihi ya nuna, ko ko Google ka karanta ko ka rubuta menene Valentine's Day, ko ka sa AI abin nan system, zai karanto maka menene Valentine's Day. Akwai ruwayoyi kusan guda biyar ko shida akan dalilin da yasa aka fara wannan Valentine's. Wasu ce tun kafin haihuwa Annabi Isa, a maguzancin Rumawa suna da wata al'ada, idan ranar 14 ga watan February ta zo, sai a haɗa mata da maza, sai a yanka karnuka, sai a yanka kuma awaki, sai a shashafawa mata jinin, sai samari su fito kan titi suna guje-guje, suna yawo da wannan fata da wannan jini a hannunsu. To mata kuma sai su dinga fitowa suna faɗuwa kan waɗannan samari, su kuma suna goggoga musu wannan jini, suna itiƙadin duk wacce aka goga mata wannan jini to za ta samu ciki a wannan shekara. To wannan shine asalin. Wasu ka ce wannan shine bikin da aka na maguzanci ne asali. Wasu ka ce a akwai wani sarki da aka yi a Rome. Wannan sarki bayan zuwan addinin Kiristanci sai mutane suka dinga yin aure, sai ya fahimci sojoji da suke taimaka masa wajen yaƙi in suka yi aure suna shagala da kula da iyalansu, wannan ba sa ba da lokaci na su fita yaƙi. Sai ya sa doka cewa duk wanda yake aikin soja to an haramta masa yin aure, duk soja ba zai aure ba. To shi Paparoma, ko kuma mu ce pastor, ko mu ce Saint Valentine's, shi a cocinsa sai ce bai yarda da wannan doka ba, amma bai fito fili ya faɗa ba. Sai ya dinga aurar da sojoji a ɓoye. Sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure, sai ka zo a ɓoye sai ya ɗaura maka aure. Sai labari ya je ma wannan sarki cewa coci mai suna kaza wanda Rabaran Suwana Valentine's ya karya wannan doka yana ɗaura ma sojoji aure. Sai aka kamo shi, aka kawo shi gaban sarki, ya yarda yayi, aka yanke masa hukuncin kisa, aka je aka ɗaure shi ɗaure rai da rai. Da aka masa ɗaure rai da rai a cikin kurkukun, sai kuma shi an sami ruwaya biya da yake ruwaya su ba isnadi. Ruwaya farko, shi mai kula da kurkukun yana da ya, sai shi wannan Valentine din sai ya faɗa soyayya da wannan yar wannan mai gadin kurkukun. Su kuma a dokarsu duk wanda ya kai matsayin saint a church to ba zai aure ba.
So ya kai matsayin da bai kamata ya soyayya ko ya aure ba, sai ya faɗa soyayya da ƴar mai tsaron wannan kurkuku, har ya dinga aika wasiƙa duk sanda ka abinci yana aika mata wasiƙu. Sai aka gane wannan wasiƙa shine shi shugaban wannan kurkukun ya ƙararsa zuwa ga wannan sarki cewa ya zo yana masa soyayya da ya. Saboda haka sai aka ce to a ɗauke shi daga hukuncin ɗaurin rai da rai, a yanke masa hukuncin kisa, saboda ya faɗa kogin soyayya da 'yan tsaron wannan. Sai aka kashe shi a ranar 14 ga watan Fabrairu. Sai mabiya cocinsa suke yin bikin tunawa da Fasto Valentine da aka kashe shi saboda ya faɗa soyayya da 'yar mai gadin kurkuku. Sai suke bikin tunawa da wannan, da aka cocinsa ta fara wannan biki. Daga nan kuma sai iyara a duniya. Ruwaya ta uku suka ce a 'yar sarkin garin ita ya ƙaunata. Shi Valentine guda biyu ne. Valentine na farko ya ƙaunaci 'yar wannan sarkin, shi kuma bai kamata yana fasto ya yi soyayya ba, shi kuma sai ya soyayya da 'yar sarkin garin, yana mata wasiƙa a ɓoye ana kai mata, yana ba ta fulawa da hoton yaro an masa fuka-fiki na mala'ika, wai fuka-fikin mala'ika, sannan kuma da kibiya a hannunsa, ya ɗauko jar fulawa mai tambarin heart. To wannan wasiƙa sai aka kama ta a gidan sarki, sai aka takura wa waɗanda suka kawo wasiƙar, waye ba ku wasiƙar nan kuka kawo? Suka ce Valentine. Aka je aka kama shi da laifin ya yi soyayya a matsayinsa na malamin coci wanda bai kamata ya soyayya ba, sannan ya yi soyayya da 'yan sarki, aka yanke masa hukuncin kisa, aka kashe shi. Sai mabiyan wannan cocin suka ɗauki ranar kashe shi suka mai da ita ranar wato masoya. Ma'ana tunda an kashe Pastor Valentine akan soyayya ko Saint Valentine saboda soyayya, to ya kamata ranar ta zama ranar da masoya za su dinga aika ma juna fulawoyi da wasiƙu da kalmomi na soyayya domin a raya aƙidar waccan fasto da aka kashe shi saboda soyayya. To da wannan abu ya shigo addinin Kiristanci, da Turawa suka zo tare da addinin Kiristanci, sai suka shigo mana da wannan biki na 14 ga watan Fabrairu duk shekara, aka kira shi ranar masoya. To sai wasu ƙasashe na musulmi, ƙasashe guda kusan shida ko bakwai, suka haramta yin bikin Valentine saboda sun yi bincike sun tabbatar yana da alaƙa da addinin Kiristanci kuma yana da alaƙa da maguzancin Romawa. Daga ciki akwai ƙasar Saudiya. Ƙasar Saudiya ba a bikin Valentine. Da ciki akwai Pakistan. Ƙasar Pakistan ba a bikin Valentine. Su kotu ma aka kai ƙara, wani mai kishin ƙasa ne ya kai ƙara kotu cewa Pakistan a jikin tutarta akwai la ilaha illallah, kuma ƙasa ce da aka ce an gina ta don musulunci. Ya ce amma ana yin wani biki da ke raya al'adun maguzawar Rum ranar 14 ga watan Fabrairu. Sai Supreme Court ta ƙasar Pakistan ta yi ta bashi judgment cewa an haramta bikin ranar masoya da ake yi ranar 14 ga watan Fabrairu a ƙasar Pakistan. Sai ƙasar Iran, ita ma ƙasar Iran ta yi doka, a dokance babu bikin Valentine, sai dai ka yi shi a ɓoye. Sun yi wannan ne saboda gudun kada a raya musu al'adun maguzanci. Haka nan a ƙasar Indonesia su ma an yi wannan. Su kuma Indonesia abinda suka gano, a rana ake 'yan mata ciki. Sai kaga jirgin ƙato bai aure ba, sai ya rubuta 'yan wata wasiƙa, ya shafe ta da jan fenti, ya saka kalmomi na tayar da sha'awa, ya tura wa 'yan mutane, ya ce ta zo ranar 14 ga wata, yana son su haɗu. Don an haɗin nan shaiɗan sai ya zo ya aikinsa. Sai suka gano ana lalata, sai da aka gwamnati ta haramta bikin Valentines, wanda ya zama ga asalinsa ga kuma ɓarnar da yake haifarwa. Ma'anan an duba asalinsa bai da kyau, sannan kuma abin da yake haifarwa shi ma ba shi da kyau. To sai wasu daga cikin musulmi suka ce, to menene don na aika wasiƙa masoyiya ta wasiƙa ranar 14 ga watan Fabrairu, na aika mata fulawa ko kyauta ko kalmomin soyayya, Ai musulunci da bai hana soyayya ba, bai hana wasiƙar soyayya ba, bai hana nuna kyauta, aika kyauta ta soyayya ba. Me yasa ku malamai kuke ce mana ba za mu yi ba a ranar Valentine's? Muka ce yauwa, za ka yi kyauta kowace rana, amma ban da ranar Valentine's. Kowace rana ka yi matarka kyauta, ka ce kana santa, ka ce kana ƙaunanta, addini ne. Mu a musulunci kullum ranar soyayya ce, kullum ranar ƙauna ce, kullum ranar kyauta ce, kullum rana ce ta faɗan kalmomi masu daɗi. Alkalmatu ɗayyiba sadaqa, kalma mai daɗi sadaka ce. So ba sai a ranar Valentine ba, soyayya akwai ta a musulunci, kyauta akwai ta a musulunci, kalmomin ƙauna akwai su a musulunci. Ka duba abin da Ibnu Qayyim ya rubuta a cikin Rawdatul Muhibbina wa Nuzhatul Mushtaqina. Littafi ya kai shi akan soyayya, ya kawo ta kanta soyayya tana da sunaye kusan guda 60, kuma ya kawo 50 daga ciki. Kowane suna kuma ya yi masa fassara cewa saboda mahimmancin ƙauna a cikin Larabawa suka ba ta sunaye har guda 60, saboda mahimmancin da ake ba ƙauna. So kun ga ashe kenan ba mun wannan taro ba ne domin mu hana ku ku yi wa 'yan matan da kuke so kyauta, ko ku yi wa samarin da kuke so kyauta, ko ku aika wa 'yan mata kalmomi masu daɗi, masu faranta rai, waɗanda babu yaudara da ƙarya a ciki. Su ma su rubuta muku kalmomi da ba yaudara da ƙarya a ciki. Ba ko mun hana ku ku yi musu kyauta ba ne ko ku so su ba ne, a'a, ku yi abu ranar 14 ga watan Fabrairu da nufin raya aƙidar Pastor Valentine, wannan shine muke ganin ya saba wa musulunci. Amma duk ranar da ka ga ya dace ka yi wa matar da kake so kyauta, domin annabi ya ce wato tahadu tahabu, ku dinga yi musu kyauta. Mata sai da kyauta, kyauta yana ƙara soyayya. Yawwa, ku dinga yi musu kyauta, kyauta tana ƙara soyayya. Tahabu tahabu, ku dinga yin kyauta, kyauta. Su kansu ba sa son mai rowa, mata ba sa son mai rowa, ba sa son mai ƙwauro, ba sa son mai riƙe hannu, ba sa son mai hannun jarirai, ba sa son mai hannun 'yan dambe. Suna son a dinga miƙawa, a dinga bayarwa, a dinga ƙarawa, a dinga maimaitawa. Amma wani abu ya faru a nan Kaduna, na ji takaicin abu, kuma na yi ta Allah Allah in kamo matashin nan. Na buga 'yan Hizba na Kaduna su nemo min inda yake, an neme shi an rasa. Wata yarinya ce ta gama NCE, sai ta samu aikin koyarwa, sai ta haɗu da wani saurayi, ya ce yana son ta. Ashe zuwa ya ɗauko application a cikin waya. A cikin application ɗin akwai message message ya fi 1000. Kullum da safe sai ya tura mata na Larabci, ya tura mata na Turanci, ya tura mata na Hausa. Malam, ya rikita yarinya, ya tayar mata da hankali saboda yadda da ta da shi. Ku duba, saboda yadda da ta da shi, ta ɗauko ATM card ɗinta ta bashi, ɗauko password ɗinta ta bashi. Ta ce in yana da wata buƙata, babu kuɗi a hannunsa, ga ATM card ɗinta, ga password, ya shiga account ɗin nan ya je ya yi kuɗin da yake so. Malam, wannan ba soyayya ce ta gaskiya ba. Ai mutumin ka ɗiban farko sai ya washe account ɗin, kuma ya kulle wayarsa, kuma ya gudu. Yanzu wannan da an kamo shi, sai mu haɗa shi da family ɗin Allah su zane mana shi.
Yau kura.
Eh, sai mu kawo haɗa su da family ɗin AI kura su zane mana shi, saboda wannan bai kyauta ba, ko ya kyauta? Ya yi daidai. Muka yi ta tracing da inda wayarsa take, mu samu mu kama shi, aƙalla ya mata. Kuma kaga nan abin da ya sa na damu wannan yanzu, don Allah, in ta ce dukkan ku mutanen banza ne, in ta ce samari duk mutanen banza ne, tana da gaskiya ko ba ta da shi? Idan ta ce dukkan ku mayaudara ne, ta yi gaskiya ko ba ce ba?
Ta ce dukkanin ku ba ku da kirki, ta yi ko da ce ba, saboda ɗaya ne ya ɓata muku suna, kuma ya zo mata da siffa ta addini da kamala da ɗan larabcinsa, assalamu alaikum wa rahmatullahi. To shi yasa wannan bai kyauta ba, ya cuce mu, bai mana daɗi ba. Wani yarinyar sai da muka ta lallashinta, muka ce kuma wannan kuɗi nata za mu ƙoƙari mu ga yadda za mu ko rabi ne mu mayar mata. Sannan ko muka ba ta haƙuri cewa wannan da ya bai kyauta ba. To shi sa na gaya muku, ka ai soyayya ta yaudara, ka ai soyayya ta ƙarya, a bari sai an shirya a yi magana ta gaskiya. Yadda na faɗa a jami'ar Sokoto, ba mu yadda da soyayyar da babu aure ba, ba mu yadda da auren da babu soyayya ba. Duk soyayyar da ba za a yi aure ba, a yanke ta. Duk auren da babu soyayya, a yanke shi. Dole sai an yi soyayya za a yi aure, in kuma an yi aure a yi soyayya. So babu soyayyar da ba aure, babu auren da babu soyayya. Wani ya zo ya ta ɓata miki lokaci har shekara 7 yana miki ƙarya, bai shirya ba, bai tanadi komai ba. Yanzu wani mahaifinta ya zo da ita gabana, ice malam, wannan yarinya na mata tarbiyya, ta yi hadda alƙur'ani, ta gama secondary school, yanzu za ta tafi jami'a. Na ce to kafin ta shiga jami'a za mu da wajewa. Idan karatu zaki, to ba za ki kawo min miji ba sai kin gama. Idan ko miji kike so, to zan miki aure ki karatun ki da mijinki. Sai ce ita ta fi son ta yi aure ta yi karatu da mijinta. Yace to sai mun samu mijin da zai yarda ki karatun, kuma zai supporting ɗinki ki yi karatun, kuma zai ƙarfa miki gwiwa ki yi karatun. Ko ba shi da hali, ni zan ci gaba da taimaka miki ki karatun. Malam ce ta samo wani, aka zo shi uban ya tambaye shi, sana'ar me kake yi? Kamar bayi da sana'a, ya gaya ma kamar bayi da sana'a. Shi dai wannan ba shi da sana'a, sai ce wa uban wai bige-bige yake. Ita haka tun da bige-bige kake, ni ma sai ka bige ni sana'a. Bige-bige, ba ka yata kana bige-bige, ka bige min ita, ni ma da na baka ka bige ni. Sai ce gaskiya ban yadda ba. Ashe shi ya bi ya ta shawo kanta, ya ta shawo kanta. Sai nemo wani mutumin kirki ce to ga wannan, wannan ya yi karatu, yana da sana'a, ya ma kusa gama ginin gidansa, rufi kawai ya rage da filasta. Ina ga in kina son wannan ki aure shi. Sai ta ce ita ba ta son wannan, ita wancan mai bige-bigen take so. Aka yi aka yi da ita, ta ce lalle ɗan mai bige-bigen nan take so. Uban da yake zo ka bige ki, ta ce ita haka take so. Ai ta masa alƙawari, an yi kalmomi masu daɗi, an yi wa juna ƙarya, in ba dan ita ba mutuwa zai yi, zai faɗa cikin kwalban lemo, zai faɗa kaza, zai yi kaza duk dai. Uban ya ce to mu je hizba gaban malam a yi da wajewa. Ba zan miki auren dole ba, wannan mutumin kirki da na kawo miki, komai kirkinsa ai sai na ce kina so. Yana da sana'a, ya yi karatu, yana da kirki, yana ma da gidan kansa, ƙarashe ne. Amma tun da ba kya son sa, shi wannan da kika kawo bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai ma ba amma sai ina za ku zauna ba. Amma tun da kin dage sai shi, to zan baki shi, amma mu je gaban hizba a yi da wajewa. Idan na baki shi, to fa na fita. Kada ki zo min da matsala, ko kin biki karya ba, ko biki ci safa ba, ko biki ci da daddare ba. Kar ki zo min da magana kuɗin haya. Kar ki haihu a ce na yi rago, dan ba zan miki rago a sunanki kuma in yi rago a naki sunan ɗanki ba. Kada ki ce min akwai matsala. Ta ce ita ta yadda, kai ma ka yadda? Yace ya yadda. Yace to na bashi. Aka ja ka ɗaura aure. Kuma ya ce ba zan miki baki ba, Allah ya muku albarka ya zaunar da ku lafiya. Ai ba mu san abin da zai zama gaba ba. Ta yi wa hakan bai da shi, in yana son ki, yana da zuciya, sai ki ga ya dage ya kyautata miki.
Ana auren talaka da talaka ai, kowa ba shi da shi kuma a zauna lafiya. To sai mutumin naka, ashe shi dama wani abu ya hango, sai yake babanta in ya aure ta ya ba su gida, ya ba su jari. To kafin a aure uba ya zare hannunsa. Aka yi aure, aka ɗan gyaran da aka kai musu aka cinye. Ɗan abokai da aka taimaka masa da ‘yan uwa ya cinye. Rayuwa ta dawo tsantsanta. Sai fara shigowa da garin kwaki, ya fara shigowa da taliya ƙwaya ɗaya. Tun dai tana daurewa har ta gaya mahaifiyarta cewa ba gaskiya ga ci kuma ga ciki. Sai kuma ya ta faɗa, ba kuɗi, ya ta faɗa, har abu ya kai ga duka. Baba ta ce, to kin san yadda aka yi da babanki fa? Babanki dama ya ce abin da yake gudu kenan, ni ba zan iya gaya masa ba, amma ki yi haƙuri, zan dinga taimaka miki, bai sani ba. A ɗauki abinci a gidan uban a kai mata, ɗanyi da kunu a kai mata. Abu da ya tsanani, aka ga an kai matakin da dole uba ya sani. Uba ya ce, to dama a gaban Hizba muka yi a rubuci, na gaya miki, soyayya kaɗai ba ita ake duba a aure ba. Ana duba mutuncin mutum da asalinsa da tarbiyyarsa da sana'arsa da masu faɗa masa su ji. In ba shi da waɗannan, soyayya matsala ce ita kaɗai, ba ta ɗaurewa, ba ta riƙe aure ita kaɗai. Soyayya za ku dafa da safe, ita za ku dafa da yamma. Shi ne. Sai da aka za ka gaya mana, muka yi ta bashi haƙuri, muka yi ta bashi haƙuri, aka yi ta bashi, aka tara, aka yi ta bashi haƙuri. Sai ce, to abin da ya sa dama na ce a zo gaban Hizba, na san za a ta zo muku da irin wannan. Yarinya ta makale ga wanda take so, shi kuma bai shirya ba, bai shirya ba, ya fara neman aure, bai da sana'a, bai yi karatu ba, bai da sana'a, bai da aikin yi, bai shirya ba, kuma yana son wata. Kuma auren nan shiri ne, dole sai ka shirya. To shi yasa kar ku yarda wasu su yaudare ku maza ko su yaudare ku mata. Akwai matsaloli da yake faruwa da yawa. Shekaran jiya ina Abuja, wani ya bugo min waya, kuma na masa addu'a. Ya ce, malam, wani abu ne yake faruwa. Akwai wata yarinya da mutum kusan mu bakwai muke santa. Ban san dalili ba, ko addini gare ta, ko tarbiyya gare ta, ko kyau gare ta, ko kuɗi gare ta, ni ban sani ba, ma ce su bakwai ne samari ta. Ashe ana samun mace ɗaya mai samari bakwai? Ana samu. To sai babanta ya ce ta fitar da ɗaya. An zo gurin da za a fitar da ɗaya, sai ta fitar da shi, ta ce shi take so. To shi kuma a lokacin akwai wata ƴan mai kuɗi, shi kuma shi tana son sa. Sai abokansa suka ce, to kai wannan fa babanka mai kuɗi ne, idan an yi auren nan kai za ka huta, mu ma abokanka za mu huta. Saboda haka waccan da ta ce tana son ka, ta fitar kai a cikin samari bakwai, tunda Allah ya sa akwai shida, kawai ka ce kai ba ka so. Ya ce a'a, ya zai a cikin mu bakwai ta nuna ni take so, ni kuma in juya mata baya? Ya ce ni haka ban yi halarci ba. Shi ne ruburin waya yake bani labari, malam, to yanzu ya za a yi? Na ce, to kai tsakaninka da Allah yanzu me ka yanke? Ya ce shi dai gaskiya ya fi son waccan ɗin da ta ce shi take so a cikin mutum bakwai, amma abokansa su sun ce ya je gidan kuɗin can, shi ko baya son ƴan mai kuɗin, ƴar talakan da take son sa ɗin shi yake so. Na ce to Allah ya ma albarka. Na ce irin ku muke so, kuma insha Allah in dai auren da za a yi ya dace da ranar da nake nan, zan zo wannan ɗaurin auren naka, domin na ƙarfafa wa irin ku gwiwa da suke yin soyayya saboda Allah, suke yin soyayya ta gaskiya, suke riƙe amanar aure. Mace tana son ka, to kai ma ka nuna kana son ta kuma ka riƙe mata wannan soyayya. To sai abu na ƙarshe, azumi ya kusa, azumi ya kusa.
Akwai Ramadan basket da ake yi. Kuma na san a wancan lokaci mata sun yi ta kawo ƙara cewa samari sun dinga yin yaudara. Wani da ya tashi nasa basket ɗin, sai ya zuba ayaba a ƙasa, ya zuba lemo, sai da ya cika kwandon ya zo sama, saura ƙiris, sai ɗan ɗauki atamfa da ya ɗora a sama. To ba irin wannan basket ɗin ake so ba. Basket ake so na gaskiya. Yawwa, basket ake so ka yi in dai kana ƙauna ta gaskiya. In Ramadan ya zo, ka nuna wa mace kana santa, ka nuna wa uwanta kana santa, amma bayan ka yi wa babarka. To akwai wani da Allah ya jarabce shi, ya sai kajinsa guda shida, girɗa-girɗa, ya kai gidan budurwar da yake so. Sai suka aiko masa, wai shidan sun yi kaɗan, wai ɗaya ɗaya a gidan 12 aka kawo mata, don haka ya ci ko shida an rena. Sai ya ke ga abokinsa, sai abokin ya ce, "Ka Allahu akbar, ka ga bambancin soyayya uwa kenan da ta budurwa." Ya ce, "Ka sayo babarka kaza guda ɗaya ka kai mata, ka ji abin da za ta ci." Ya sayo babarsa kaza guda ɗaya, ya je kai mata, ya ce, "Baba, kaza da ta ce, ɗan nan har da wahala, har da wahala haka ɗan nan, to ina kake da ƙarfin da za ka iya siyo min kaza ɗaya? Kana wahala da ni kuma ka ƙara wahala. Sannu ka yi, Allah ya ma albarka, Allah ya ma albarka." Ya ce, to ka ga bambanci. Duk abin da za ka fare wa babarka tukunna ta sama albarka, sannan abin da ya raguwa ka kai gidansu. Dan akwai wanda za ka ga ya ci kirkire, ya ji ya kai wa budurwarsa wani abu, ba a yi masa kyakkyawan godiya ba, amma ya hana mahaifiyarsa. Akwai wanda ya ce mu, wallahi ta nan na gane lalle malam ku dinga wa'azi akan mutane su kula da mahaifansu. Ya ce aikin haji muka je, da muka je aikin haji sai muka baro Muzdalifa a ranar yawmul qar, rana ta biyu, ba mu tsaya cika kwana 3 ba, da daddare muka yi jifan, sai muka taho. Muka shigo Maka, ba gurin abinci, duk masu abincin nan ba zo sun buɗe ba. Sai muka hawo mota muka taho Jidda, dare yayi wajen ƙarfe 1 dare. To da matanmu da iyayenmu, kowa da babarsa da matarsa muka taho. Sai muka kai iyayenmu muka sa su a ɗaki, muka kai matanmu muka sa su a ɗaki, muka ce bari mu je mu nemo muku abinci. Muka fita, ya ce muka dinga yawo a Jidda wajen ƙarfe 2 dare, muka rasa matsa'an wajen abinci. Sai muka samu wata bakala, wani kanti an buɗe, sai muka siyo lemo, muka siyo madara, muka siyo ayaba da sauran dai abubuwa dai da za a ɗan ci kafin gari ya waye. Su suna tafiya sai ɗan ya ce, bari ka ga bambanci tsakanin wasu matan da wasu iyayen. Da suka je suka kwankwasa wa matansu, suka ce ba samu abinci ba, amma ga ka samu. Iya abin da aka samu kenan dan wannan, to yanzu ya zamu mu, mun sha wahala, mun sha tafiya. Suka ce to ku yi haƙuri, to shikenan, mun gode. Da suka yi suka kwankwasa wa iyayensu, suka buɗe, suka ce gashi mun dan samu muku lemo ne. Suka ce, haba yaran nan, ba ku bacci ba ashe da daddare nan, ku je ku ta wahala, sannan ku kun ji, Allah muku albarka, Allah muku albarka. Ji to ga bambanci. In kana so soyayyarka da matarka ta kyau, to ka gina soyayya da mahaifiyarka. Wannan abin da zaka dinga wa mahaifiyarka tana sama albarka, sai ka samu mata ta gaskiya da ke son ka saboda Allah. Kuma in za ka yi aure, ka shigo da mahaifiyarka ciki tun kafin ka fara neman auren. Ka same ta ka ce, baba, ina son zan yi aure, akwai wacce kika gano? Akwai wacce kika ta dace da ni? Ita ce, haba ɗana, ka je ka nemo mana, ai kowace ka nemo ma ba matsala. Kaga ta baka dama. In kuma ta nuna maka wata, ta ce ai akwai gidan wanci, ka je ka ganta.
Saka ce, to baba ma matsala, in tana so na ina son ta ayi, in ba na son ta ko ba ta so na a bari. Ta ce eh, to kaga ta baka dama. Duk auren da ka shigar da mahaifiyarka ciki, auren ya fi daɗi. Amma waɗanda za su yi aure a ce mahaifiyarsa ba ta so, mahaifiyarta ba ta so, ana bikin mahaifiyar tana cikin damuwa, ana bikinka mahaifiyarka tana cikin damuwa, to irin wannan auren baya albarka, saboda ba a shigar da mahaifiya ciki ba. Saboda haka samari da 'yan mata da kuka yi karatu a wannan jami'a, ina muku fatan alheri. Allah ya sa ku yi karatu lafiya ku gama lafiya. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a samu sakamako mai kyau. Allah ya sa a yi karatu mai inganci. Wanda suke sha'awar aiki, Allah ba su aiki bayan sun gama karatu. Wanda suke sha'awar gudanar da rayuwarsu wajen sana'o'i da sauran ɓangarori, Allah ba su ikon yin haka. Akwai wani abu da aka ce mutanen Japan suna amfani da shi, wani code da suke kira ko angel ne, wanda yana nufin manufar rayuwa, cewa kowane mutum ya wa kansa tambaya guda huɗu: me kake so? Me ka iya? Wane contribution za ka ba al'umma? Me za ka yi don ka dinga samun kuɗi? An ce mutanen Japan kowa yana da wannan aƙidar guda huɗu, shi yasa suka gina ƙasarsu, suna da manufa. Me kake so? Ko sai maka wannan tambayar, me kake so a rayuwarka? Ko akwai abin da yake so a yi? To me kake so? Sannan me ka iya? Ka yi ƙoƙari ka iya wani abu. Na iya shushaina, na iya noma, na iya kiwo, na iya karatu, na iya kaza. Ka iya wani abu, kuma abin da ka iya ka yi shi da inganci. Sannan wani contribution za ka bayar wa al'ummanka? Sannan wace sana'a ka tsara wa kanka wacce za ta dinga kawo maka kuɗi don ka gudanar da rayuwarka? Karatu shi kaɗai ba zai fitar da mu ba, sai an haɗa shi da aiki. Kuma Allah ya mana arzikin mutane, ya mana arzikin ƙasa, ya mana arziki na resources da muke da su, amma muna da lalaci, muna da ragwanci, muna da gaggawa, muna da sauri. Sana'a ita ce take riƙe mutane, sana'a ita ce take gina mutane. Mu daina rena sana'a, mu daina wulaƙanta sana'a, mu daina ganin ƙasƙancin sana'a. Kowa ya ƙoƙari. Yanzu an ce an buɗe wasu kafafe na social media ne domin kowa ya nuna talent ɗinsa, ya nuna talent ɗinsa, ya nuna content ɗinsa. Amma mu sai ka ga maimakon ya amfani da wannan daga ban dariya sai ban haushi, sai ban takaici, sai abin tur, sai abin Allah wadai. Amma ka duba daga Japan da China, ka dinga duba suka ga social media mai suke yi. Wani ya iya gyaran mota yana koyarwa, wani ya iya kaza, mai yin abinci, mai yin sana'ar ƙere-ƙere, shi suke ta koyarwa, da shi suke kan hankalin duniya. Amma kana son ka ci dariya ko ka ci haushi, to ka shiga irin mutanenmu. Saboda haka ya kamata mu canza tunanin mu, canza lissafinmu, mu haɗa karatu da sana'a. Sannan na faɗi wata magana, sai wani babban kira na ƙasar na ya ce, wallahi malamin ma mun fara tunanin wannan, cewa matashi ya shekara 24 bai da sana'a, wani kai magana ce karatu yake. Sai da kana karatu ba za ka yi sana'a ba. Lokutan da ba a zuwa makarantar me kake yi? In dai har za ka bar matashi ƙato a gidanka har ya shekara 24 kana ba shi abinci, bai iya komai ba, ba zai iya kawo gudunmawa ko ta 1,000 a girki ba, wallahi muna da matsala. In bai samu aikin ba, to sai a samu matsala. Wani yaro nan ya kira wani daga nan Kaduna yake, ya ce min, malam, na ji wa'azinka, ina yin kuskure, amma ina so in tuba. Na ce, wani kuskure kake yi? Ya ce, la malam, na karanta cyber security, shine cyber security, internet ko cyber security. Ya ce abinda na karanta kenan, kuma ban samu aiki ba. To yanzu na gano wata cuta. Ya ce idan na zo kanti na siyayya, kamar na ɗau ruwa, na ɗau lemo, na ɗau kaza, sai in maka transfer, za ka ji alert, kuɗi ya shigo. Ka duba akawun ɗinka ka ga kuɗin sun ƙaru, amma ko kowa bai shigo ba. Sannan idan na samu BVN ɗinka, Zan iya kwashe kuɗin da ke cin akawun ɗinka gaba ɗaya. Na iya bubbuɗe akawun ɗin mutane ɗiban musu kuɗi. Na yi wannan yau shekara 2 ina yin haka. Yanzu na ji wa'azi, ina son in daina. To malam, shawarar guda biyu ce nake so ka bani. Na farko, in na daina me zan yi? Na biyu, waɗanda na cuta a tsawon shekaru 2 na ina ɗeban musu kuɗi, ya zan yi in mayar musu? Kuma yanzu gashi ba ni ma da kuɗin. Na ce ta aka matsalolin naka da yawa. Na ce ka ga na sauran ƙasashen duniya ne, kiran ka za a yi da gaggawa a ji wannan fasahar taka, a ƙwace fasahar, a sa ka a aiki domin a raba ka da jama'a, a raba jama'a da kai. Domin akwai ilimin da in dai aka yi su ba a yi aiki ba, to za su koya wa mutum cuta, za su koya mutum cuta. Na ce masa saboda haka ka kawo min takardunka, zan sa a bincika yadda za a sama maka aiki. Sannan kuma in ka samu aikin, sai mu zo kuma bincika ka tara kuɗi. Na ce kana jin kuɗin nan da ka ɗiba na mutane da waɗanda ka siyi kaya ka biya babu kuɗin, za su yi nawa? Yace gaskiya sai ya zauna ya kaddara, amma dai gaskiya suna da yawa. Na ce to ina maka congratulation da Allah ya sa ka tuba, kuma ina fata Allah zai baka aiki mai kyau da ba za ka sake cutar mutane ba, kuma insha Allah Allah zai baka hanyar da za ka biya waɗanda ka cuta. Waɗanda kuma baka san inda suke ba, sai kai sadaka da kuɗi akan Allah ya mayar musu da ladan, ya ba su ladan. Kuna kana muku fatan alheri. Allah ta'ala ya zo da mu lafiya, Allah ya mana albarka, Allah ya sa mu dace. Waɗanda suke da sana'a cikin ku, Allah ya ƙarfafa sana'arsu. Wanda suke karatu, Allah ya ƙarfafa karatunsu. Wanda suka yi aure, Allah ya zauna da su lafiya. Wanda ba su ba suke da shiri da tanadi, Allah ya kawo ranar aurensu. Matan sun fito a abu. Waɗanda ba su yi aure ba, Allah ya kawo ranar aurensu su aure waɗanda suke dace.
Sai ka ƙara ƙarfin Hizba a Kaduna shi.
Allah ya muku albarka baki ɗaya. Allah ya ba da ilimi, Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zaman lafiya. Allah ya kawo mana fitinu na zahiri da na baɗini. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Awa 1 da minti 12. Eh.
Mun gode da malam ma'anar ina son ki ina son ka. A taƙaice kuma a guje, abin da nuna mana shi ne mu gina ma kanmu sarki da sarka ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma da manzon Allah, sannan da ruwa. Ya nuna mana kullum da mun gani ina son ina son ka, amma ranar 14 ga wata wannan kuma ya a yi kullum ina son ki ina son ka, amma 14 kada a yi ina son ki ina son ka, kenan a yi wata a saba masu. Muna godiya.
Hello?
Sosai zan sa maka Salsabil wanda suka ɗauka da kyamara.
Okay, no. Eh, ka tura mun. Insha Allah.
Da ɗan tofa a na minti 5, sannan shi ma ya tofa a lokacin na minti 5. Ana akwai tambayoyi za mu ashe su, amma a iya ma da ba an samu sannan mu kai zuwa ga ƙarshe. Duk wannan ya akwai wanda suka samu dama a yasa yana farko, wato ma'aikatan wannan jami'a, Profesa Imam Abdulkarim, in yana nan ko hannu ko ya tsaya a hannun shi ma Profesa Imam Abdulkarim.
Ina ga ku kawar da waɗannan abubuwa ko?
Akwai abubuwa ya ba da mutane zuwa da zaɓe ku ba ita ce da mutuwa ya kawo muna musu barka da zuwa da sauran ma'aikata wanda suke taimakawa a al'ummar musulmai da suke yin.
Zama lafiya ba muna gode muku da kuma ba da mu amfani da wannan. Shi ya kuma lafiya.
A ce. Yayi. Mike ɗin ko? Barista.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata da Allah subhanahu wa ta'ala a farko da ƙarshen al'amari. Zan yi magana a cikin 'yan mintoci takaitattu, wanda kafin mu yi godiya ga malaminmu, bayan godiya ga Allah, zan yi godiya ga al'ummar jihar Kaduna, cikin garin Kaduna, musamman na wannan jami'a, saboda irin ƙaunar da kuka nuna ma wannan malami namu da irin goyon bayan da kuka bayar, wanda wannan ke ƙara tabbatar ma malam ƙaunar da mutanen jihar Kaduna suka yi mishi ba ta tsufa. Don haka mu ma da gaske muke son ka. Allah ya saka muku da alkhairi. Sannan na biyu, za mu yi ma malam godiya bisa alhini da ta'aziyya da ya mana na rashin babban malaminmu Dr. Ishaq Yunus Almadani rahmatullahi alai. Lallai mun yi farin ciki da wannan, da shi da sauran manyan malamanmu, iyaye da suka taso suka zo har wannan jiha don wannan ta'aziyya. Lallai mun gamsu cewa yan uwantakan ku yan uwantaka ce ta addini. Abu na uku, ni tsokacin da zan yi kaɗan akan muhadarar da malam ya yi, musamman a cikin jami'a, tsokaci ne akan wani abu wanda mu mun gwada kuma ya yi mana aiki lokacin da muke jami'a. A wannan taro akwai ɗaya daga cikin manyan jami'ai na wannan makaranta, ɗan uwa Malam Kabir Dauda NKD. Shekara 23 da suka wuce a Bayero University Kano, Malamin Ibrahim Daura zai iya tuna wata lacca da ya mana a Open Theatre, wata lacca mai tsananin zafin gaske, da shi da Sheikh Jafar Mahmud Adam. Bayan wannan lacca da Malam Aminu Ibrahim Daurawa ya yi, duba la'akarin da lalacewar tarbiyya da soyayya a jami'a, ƙarƙashin MSS an yi ƙoƙarin samar da wani kwamiti da ke haɗa auratayya tsakanin ɗalibai. Kuma wannan kwamiti ya yi nasara ƙwarai da gaske, tunda an bi dukkan hanyoyi da suka dace. Kuma dama musamman a MSS, asalin sisters masu ƙarfin imanin nan suna da yawa MSS ƙwarai da gaske. So da haka duk wanda ya aure a MSS za ka ga ta gomashin auren nan ba ɗaya ke da na wajensa ba. So don haka daga cikin shawarwari, bayan an gama raha da sauransu, to yana da kyau a duba abokanan tafiya wurin aure.